Kore bauta ga kowa, ka tabbatar ga Allah, to sai kuma ka zo ka yadda da shi a wurare guda uku. Yin haka shi ke mai da mutum tantagaryen musulmi wanda Allah ke masa rahama. Na farko, tauhidihi fi rububiyyatihi, kaɗaita shi a rububiyansa. In an ce rububiyya, shine samar da halitta kafin bata ba ta, sai Allah ya samar da ita. Kamar mu nan da duk ba mu, sai Allah ya samar da mu. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ba mu, sai Allah ya samar da mu. To mun yadda shi ke samarwa, sannan kuma shi ke juya al'amuran halitta, rainonta, rayata, azurta ta, kashe ta da sake dawo da ita bayan rayuwa. Shi ne rububiyya. Mutum ya yadda ba mai yin wannan sai Allah, ba wanda ke da ta cewa a cikin wannan idan ba Allah ba. Sannan na biyu, tauhidihi fi uluhiyyatihi, cancantar da shi da bauta. Idan har shi zai samar, to ko ba wanda ya dace abu in ba shi ba. Da haka nan haɗa shi da wani ba zai zamto zaman lafiya ga bawa ba. Sai na uku, tauhidi fi asma'ihi wa sifatihi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a sunayensa. Yana da wasu sunaye da shi ya zaɓa ya sanya ma kansu, kuma duk iliminka da iya larabcinka da wayanka da hazaƙanka, ba a so ka ƙirƙiran ma Allah suna sai sunan da ya sa ma kanshi. Ina fata mun fahimci wannan. Shine Allah subhanahu ta'ala ya ce: "Hal ta'lamu lahu samiyya?" Kai ka taɓa jin wani mai suna Allah? Ba ka taɓa ji ba. Wanda ma ya kwatanta zai sa ma kanshi, to sai an halaka shi, kamar Fir'auna da ya ce: "Wa qala ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Kaga a ƙarshe duk sai Allah ya halaka Fir'auna. To wannan Allah ta'ala yana da sunaye, amma sunayen nan shi yake sa ma kanshi a cikin Alƙur'ani, ko kuma hadithi ingantacce ya zo ya ce kaza sunan Allah ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Sannan kuma af'alihi, aikace aikacen Allah, shi ke saukar da ruwa, shi ke mene, azurta bawa. Duk wannan abubuwa uku idan mutum ya yi su, to ya tabbatar da la ilaha illallah. Bayan ya yarda da samuwan shi, ya tabbatar da cancantan bauta gare shi, sai kuma ya tabbatar da waɗannan abubuwa uku. To duk wanda ya wannan ya samu tikitin shiga aljanna gwargwadon ayyukansa, gwargwadon ayyukansa. In aiki na ƙwarai ne mai yawa, yana cikin sabiqunal awwalun, yan farko farko.